Mai sauraron gidan rediyon Drum Beat News, muryar Birtaniya, sashin Hausa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri tare da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tsarabar mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafai na Hausa, waɗanda haziƙan marubuta Hausa suka wallafa da nufin ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakarwa. A shirin namu na jiya, mun tsaya ne a daidai inda Ismail yake cewa, ko kin san ina tare da ke ko yunwa bana ji? ‘Yar ƙaramar dariya Zainab ta yi, tana yaya kenan. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗaura. Ok, Zainab ya kira sunanta, na'am, ta amsa. Zuwa ne mu shirya yadda za mu yi. Kamar na me fa? Ta tambaya tana duban fuskarsa. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta. Kin san saura wata 2 bikinmu. To ina buƙatar ki rubuta min duk irin kayan da kike buƙata a sa miki a akwati. In kuma in zo in ɗauke ki ne da kaina mu je ki zaɓo da kanki, to sai mu sa rana mu je. Ya zuba mata ido yana murmushi. A'a yaya, zancen zuwa gaskiya ba za a bar ni ba. Amma duk abin da kai sha'awa to ni ma yayi min. Ta ƙarasa da murmushi. Ok, na gode. Amma ya kamata ki rubuta min kalolin da kike buƙata domin na fi son na sa miki abin da ranki yake so. Ta yi murmushi game da langaɓar da kai. Shikenan yaya, ranar Monday za ka ji komi. Tsaya my love, ba na son ki ringa kirana da yaya, ko baki san sunana ba ne, ko kuma ki zaɓa min wani suna, amma ki daina kirana da yaya. Dariya ta sake. To me kake so na dinga kiranka? Oho, ni dai ki zaɓa min suna mai daɗi kuma yanzu nake so na ji sunan. Haba yaya, ka bari mana sai ranar Monday idan Allah ya kai mu. Dariya gaba ɗaya suka sa. Shikenan, in na dawo ranar Monday ɗin to zan ji amsan sunana. Yauwa yaya, sai ka zo. Ya miƙe suka fito gaba ɗaya zuwa wajen motarsa. Jeep ce sabuwar yayi. Nan ma a gindin motar kusan awa ɗaya suka shafe suna hira kafin ya shiga motar. A gaskiya my love, na matsu na ga na mallake ki. Gani nake 2 months yayi nisa kafin ya zo. Ko dai na samu daddy ne na ce a dawo da shi 2 weeks. Dariya ta yi masa. Haba yaya, zumuɗin me kake? 2 months fa kamar yau ne. Ana so ki ringa fita ne samari da gaurayen garin nan suna kallon ki. To ni fa da kake fita 'yan mata ba sa kallon ka ne? Daɗi ya kama shi, ya buɗe motarsa. Bayan ya shiga ya miƙo mata waɗansu turarurruka masu tsadar gaske. Kai yaya, baka gajiya? A'a, yaya fa kika ce. Au, kai na tuba. Ya tayar da motar suna wa juna dariya. Har ya soma tafiya ta leƙa tagar motar. To darling, sai ran Monday. Daɗi ya kama shi, ita kuma ta rufe fuskarta tana dariya. Sabi'u mai gadi ya buɗe masa gate ya tafi suna ɗaga wa juna hannu. Kwanan jaririya 7 Alhaji Rabi'u ya samo tsohuwa wacce za ta yi renon bebi. Ɗaki guda aka ba wa mai renon inda take renonta, take dama mata madara da duk wata kulawa, amma a hannun Hajiya Bintu take wuni. Yarinya har ta soma wayo kuma yaran gidan suna kiranta da bebin Ummi, sai dai ko kallon arziki bata ishi Hajiya Sadiya ba balle ya kai ga ɗaukanta. Ita kanta Saudatu bata ganin fuska a wajen Hajiya Sadiya. Gashi kuma duk inda za su suna tare da ‘yarta Fadila. Ƙarfe 2 masu aikin girkin gidan sun gama jera duk abinci a falon yara. Taliya ce da makaroni amma jollof, wacce ta sha kifi da hanta, wanda aka yanka mutsi-mutsi da dafaffen ƙwai, sai farfesun kifi. Zainab ce ta haɗa musu lemon abarba da tufa, wadda ya sha ɗanyar citta da flavor. Yara sun hallara gaba ɗaya a dining table ana ci ana hira abin gwanin ban sha'awa. Hajiya Sadiya da Hajiya Bintu suna nasu falon suna cin abinci. Hussaini ya zo da gudu. Ummi, Ummi, kin ga Hassan ya shafa min manja ko? Yana nuna gaban rigarsa. To ka yi haƙuri ka je ka ci abincinka, in ka gama ka je Hajara ta sake maka kaya. Ni ba zan ci ba, kuma sai na rama tun da ya shafa min manja. Ya juyo a guje da cokali a hannunsa. Yaka Abul Hussein, zo nan yaka. Kokawa ta kaure tsakanin Hassan da Hussein, da ƙyar yaya Nazifi ya raba su.
Husna ta kamo hannun Hassan, zo mu je, wallahi ka dame mu. Ummi wallahi ki riƙe Abul, ya dame mu da kokuwa. Zo nan Hussain, dama kai ba cin abincin kake ba. Je ka wajen Hajara ka ce ta haɗa maka ti. Ya ruga da gudu kamar zai ga tsaga ƙasa. Yara ne 'yan shekara 3 amma in ka gansu sai ka ce sun yi shekara shida shida. To shi Hussein ba gwanin cin abinci ba ne, komai rana sai dai ya sha shayi, in dare ya kuma ya ci biskit, abincinsa kenan. Haba yaya Jamilu, wai me yasa kake cin gabana ne? Ni wallahi ba na son haka, in ji Firdaus. Jamilu ya kai mata duka, ke ni kike gaya wa haka? Ta dafa inda ya dake ta tana kuka, wallahi ba zan yarda ba. Tayar da cokali ta nufi wajen su Momi. Umma kin ga ya Jamilu ya dake ni ko? Kai wannan yaro akwai sarkin cin zali. Hajiya Sadiya ta yi magana. A'a, kin dai san rashin kunyar Nana, ba kya ga laifinsa ba. Wallahi Momi ba abin da na yi masa ya dake ni. Jamilu ya shigo a zuciye, wallahi Ummi yarinyar nan in ba ta yi wasa ba sai na karya ta. Yana nuna Firdausi. To me na yi maka? Tana hararar shi. Kai sarkin zafi, kar ka kuma dukar min ya ka ji ko, in ji Ummi. Nana Firdaus ta faki idonsu ta yi masa gwalo. Kin gani ko? Ya kawo mata duka ta gudu bayan umminta. Yi haƙuri ɗana, rabu da su. In dai tsokanar Nana ce bata bar kowa ba, nan da anjima sai ka ƙwace ta a wajen antinta. Misalin ƙarfe 6 na yamma ƙofar gidan Alhaji Rabi'u shaƙare yake da samari yara da manya, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Wani tsoho ya leƙo. Kai Isuhu, me yake faruwa? Faɗa ake yi? Wallahi baba tsoho ba faɗa ake yi ba. Wato wannan ɗan akuyan ne Alhaji Rabi'u ya lalata 'yar mutane. Ahab, zai aikata, faɗin wannan tsohon. Allah ya wadai. Saurayin ya ci gaba, wallahi ba za mu yarda ba. Ya sake buga gate ɗin gidan. Kai mai gadi, ka buɗe mana ko mu hauro gidan nan. Gaba ɗaya samarin suka sa ihu. Tsohon banza ɗan akuya. Yau duk ɓuyarka ba za mu bar ƙofar gidan nan ba sai mun naɗa maka duka. Yara suka dinga ɗiban dutsuna suna jefa saman katangar gidan. Abdulrahman ne da Jamilu da Nazifi tare a cikin wata school bus ruwan toka. Tafe suke sun ware kiɗan diskon mawaƙin nan Bob Marley cikin waƙarsa ta Meli Meli. Lafiya, me ya faru na ga ƙofar gidan nan cike da mutane? A daidai lokacin da suka ƙaraso ƙofar gidan. Jamilu ne ya fara fitowa. Kai lafiya, me kuke yi a nan? Wani yaro ya ɗauki ƙaton dutse ya jajjefa katangar gidan. Shegu, ku buɗe ko mu hauro mu kamo ɗan akuya Rabi'u. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Kafin kowa ya ankara Jamilu ya kamo wuyan yaron nan ya ɗaga shi sama ya buga shi da ƙasa. Kafin ka ce kwabo, kan yaro ya haɗu da wani dutse da ke wajen, jini ya soma malala. Gaba ɗaya samarin suka yo kansa. Jamilu, kai ɗan gidan ɗan akuya, wallahi ƙarya kake yi, baka isa ba. Suka hau shi da duka. Nan guri ya hargitse gaba ɗaya sai ihu da hargowa kake ji. To da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan da nan samarin nan suka yi wa su Nazifi dukan tsiya da suka shigo domin ceton ɗan uwansu. Shi ko Jamilu har an karya masa hannu sakamakon katako da wani saurayi ya kwaɗa masa a hannun. Ko da mai gadi ya ji abin ba dama, sai ya leƙo ta wata ƙaramar ƙyaure yana ganin halin da Jamilu ya shiga, cikin sauri ya lalubi wayar Alhaji ya buga masa waya. A ofis yake zaune tare da yarinyarsa Sima wacce ke sanye da ɗan guntun siket da 'yar riga. Zaune suke sun shagalta da hira. Wayar kusa da shi ne ta hau ruri kamar ba zai ɗauka ba. Sai da ji tana barazanar kashe masa dodon kunne ya fusgo ta game da tsaki. Ba na son muna irin wannan hirar a ringa katse ni da surutun banza. Ya ja tsaki. Sunan mai gadin gidansa ya gani. Lafiya Sabi'u, me kake kiran me kake min? Mai gida wallahi ba lafiya ba. What? Me ya faru? Wallahi wasu 'yan iska ne suke neman su tayar mana da hankali. A yanzu haka sun kama su Abdul da duka har sun ji wa Jamilu ciwo. Shikenan, yanzu suna nan ko sun tafi? Suna nan mai gida. Shikenan, ya kashe wayar sannan ya sake lallatsa lambobi. Yes, Inspector, wasu 'yan iska ne 'ya'yan talakawa suke rigima a ƙofar gidana. Yes, A'a, gidana Gadon Ƙaya, don Allah kar a saurara wa duk wanda aka kama. Bayan ya mayar da wayar ma'ajiyarta, Sima take tambayarsa me ya faru. Wata 'yar rigima ce 'yan iskan yara suke yi. Ta lumshe ido game da wata ajiyar zuciya har sai da ya ji. Ya dube ta ya ce, ya dai? Ta ce ba komai, ina zuwa. Leƙowa ya yi ya samu mai gadin ofis ɗin nasu Audu ya zo ne ya ce, ko waye ya zo nema na ka ce ba na nan. Ya juya ba tare da ya ji amsar da Audu zai ba shi ba. Ki ya yi wa ƙofar sannan ya koma kan yarinyarsa. Ƙarar jiniyar 'yan sandan ne ya sa yara watsewa da gudu suka dinga ɗarewa a guje. 'Yan sanda suka ringa bin su suna kamawa. Sai a sannan Sabi'u mai gadi ya buɗe gate ya fito shi da Abdurrahman suka kamo Jamilu wanda samari suka yi ma ɗan karen duka. Shi ko Nazifi wani saurayi ne ya kwaɗa masa katako a ka, jini ne kawai ke zuba.
An kama kimanin mutum 10, sauran kuma sun gudu. A motar 'yan sanda aka kai Jamilu da Nazifi asibiti, inda aka ba su gado. Daga bisani Insfeto Isa ya bugo wa Alhaji Rabi'u waya sanar da shi halin da ake ciki. Firdausu ce ta zo wajen Sabi'u don kawo masa kuɗi ya siyo mata abu, inda ta tarar da wannan badakala. Da sauri ta koma cikin gida tana gaya wa su Ummi abin da ya faru. To yanzu ina su Jamilun? Suna can an ɗebe su a motar 'yan sanda. Hajiya Sadiya ta miƙe, maza kirawo Sabi'u mu ji abin da ya faru. Bayan Sabi'un ya gama zayyana musu komi, waya ta shiga daddannawa don sanar da Alhajin halin da ake ciki. Eh, na samu labari, yanzu ma haka ina asibiti wajen yaran. Cikin jimami da nuna rashin jin daɗi take gaya wa Hajiya Binta abin da ya faru. Tunda ba a rasa rai ba ai an yi babban arziki. Gaskiya zama bai same ni ba. Ta miƙe game da danna lambar Idi direba. A'a Sadiya, ba kin ce Alhaji yana can ba kuma shi ma yayan nasu yana can. Ai gara mu haƙura mu ga dawowarsu.
Alhaji ne ya yi sallama, gaba ɗaya suka tattara hankalinsu a kansa. Cikin haɗin baki suke tambaya, Alhaji ina yaran suke? Wai me ya haɗa su faɗan ne? Tsaki ya yi, oho, ni ma ban san dalili ba, amma suna asibiti. Jamilu ne ya karye a hannu, shi kuma Nazifi an ji masa rauni amma da sauƙi. Bayan sallar isha ne Idi direba ya kwashe su Hajiya Bintu da Hajiya Sadiya ya kai su asibiti don ganin su. Ɗorin asibiti aka yi wa Jamilu, shi kuwa Nazifi an sa masa magani a wajen raunukan da ya samu.
Gaba ɗaya an hana belin waɗanda aka kama saboda Alhaji ya cika wa 'yan sanda aljihu da kuɗi, ya kuma tabbatar musu baya son a bada belinsu. Shi ko DPO har kyautar mota Alhaji ya masa. A falon gidan Alhaji Nura, Ismail ne zaune a kan kafet yana ihu kamar ƙaramin yaro. Abba ka taimake ni, Abba na ka tausaya wa rayuwata. Ya kamo ƙafafuwan Abban nasa da ke zaune a kujera. Hajiya Aisha ta shigo, da rarrafe ya ƙarasa inda take tsaye. Yauwa Umma, don girman Allah, don zatin Allah ki taimake ni. Kuka yake kamar ransa zai fita. Mamaki ne ya kama ta, ta rasa magana, illa ido ta zuba masa. Wayyo Umma, ya kuke so na yi da rayuwata? Tsawar da abban nasa ya daka masa ita ta sa shi yin shiru. Kai bana son shashancin banza. Duk abin da za ka yi sai dai ka yi, aure ne an fasa, kuma kaya dole a dawo da su. Kuma in ka sake min zancen yarinyar nan sai na saɓa maka, tashi ka ɓace min daga gani. Cikin sanyin jiki Ismail ya koma ɗakinsa. Gado ya faɗa game da cilli da matashi. Wallahi ba zai yiwu ba. Haba, haba Abba, ya za ka min haka? Wallahi ba zai yiwu ba. Me kake cewa Ismail? A firgice ya juyo don jin muryar mahaifiyarsa. Abban nakan kake gaya wa haka? Umma ku tausaya min mana. Yarinyar nan me ta muku? Umma ya kamata ku fahimci cewa yarinyar nan fa ba ta da laifi. Gwiwa bibbiyu yayi a gaban umman tasa. Me sauraro, a nan za mu dakata a shirin namu na yau. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin ni Safiya Sale wanda ta karanta. Gidan rediyon Drumbeat News muryar Birtaniya sashen Hausa ya ɗau nauyin kawo muku shirin. Nake cewa ku huta gajiya.